Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Tech. Ni ne Musa Suleiman kamar kullum. Yau, kamar yadda kuka gani a title, za mu yi magana ne akan wannan kasuwanci na zamani da ya shigo mana, wato harkar cryptocurrency, wanda ina samun yawan tambayoyi daga masu bibiyar wannan channel din akan yaya wannan cryptocurrency yake, ya ake yin shi, kaza kaza da sauransu. To shine naga dacewar yau in ɗauki wani lokaci in yi bincike, kuma sannan in fara gabatar mana da shiri insha Allahu akan wannan abu da ya tunkaro duniya na wannan canji na cryptocurrency. Na so a ce na zo mana da bayanai sosai na tarihin cryptocurrency da sauransu, to amma gaskiya babu lokaci. Kawai ina ganin a gurguje za mu tafi ne mai maganganu akan kasuwannin cryptocurrency inda ake yin hada-hadarsa. To da farko dai muna da kasuwanni a nan gida Najeriya kamar irin su Roqqu, irin su Bundle, irin su Qdas da dai sauran ire-iren su wanda ake hada-hada cryptocurrency. Kafin a dokar da Central Bank ta sa na cewa bankuna su fita daga cikin harkar cryptocurrency, wannan kasuwanni duk ana yin hada-hada a ciki, duk a ciki muke yin hada-hada mafi yawanci. To amma kuma akwai manya-manyan kasuwanni a duniya, kamar akwai kasuwa wadda ta shura wadda ake kira da Binance. To Binance kowa ya san cewa kasuwar crypto ce babba. Sannan kuma akwai irin su Hotbit, Bitrue da dai sauran kasuwanni da dama irin su Probit da kasuwanni da dama da ake yin hada-hada ta cryptocurrency, wato trading da sauransu. To a wannan tasha tamu mai albarka, insha Allah za mu dinga ɗaukan wannan kasuwannin ɗaya bayan ɗaya muna yin bayani a kansu. Amma yanzu insha Allah za mu fara ne da bayani akan menene ma yadda ake gudanar da harkokin shi wannan cryptocurrency. To sannan kuma bayan wannan akwai Trust Wallet. Ita kuma Trust Wallet wato kamar wata irin a wurin ajiya ne, kamar wallet ce, kamar wani bankin ka ne na ajiye coins ɗinka da kake tunanin zaka ɗan yi holding ɗinsu zuwa wani lokaci. To zaka iya kai su Trust Wallet ka ajiye su, domin ba lokacin zaka yi amfani da su ba, holding zaka yi. To yanzu bayan mun lissafa, muna da Binance, muna da Trust Wallet da Probit da su Hotbit da Whitebit da dai duk sauran exchanges. To yanzu za mu yi magana akan cewa menene cryptocurrency, ya harkokinsa suke. Cryptocurrency wasu irin kuɗaɗe ne wanda ake hada-hada su online, wanda kuma da dama malamai sun faɗi halaccin yin hakan. Sai dai kawai mukan bibiyi coins ɗin mu gane case use ɗinsu, domin gudun kar mu je mu faɗa cikin haramun kuma garin neman abin duniya. Kamar kwanan nan akwai wani coins da ake ce mai WIN, WIN, kamar yadda ake gani WIN. To da an fara hada-hada, ko ni ɗin nan gaskiya na samu kuɗi da WIN. To amma daga baya a masana abin aka yi bincike aka gano cewa na caca ne. To kuma gaskiya daga nan muka sai da shi kuma muka haƙura, kuma muna ba kowa shawarar a haƙura da shi. To a gurguje abin da nake so in faɗa shine su kamar cryptocurrency hada-hada shi ta kasu, ta rarrabu gida uku, wato mutane gida uku: akwai traders, akwai holders, akwai investors. To za mu fara da traders. Traders su ne masu siyan coins domin siyarwa. Daga sun siya, in ya ɗan tashi suka ga sun samu riba, to sai su saida. Kamar dai ɗan kasuwa ya je saro kaya a kasuwa ya kasa, in ya ci riba ya sayar. To wannan su ne traders. Kuma duk za mu bayani yadda ake yin su insha Allah in aka ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kash, na yi mantuwa guda ɗaya wadda na saba faɗa, amma dai na san insha Allah za a yi ta wannan kalmar ta ƙasa cewa subscribe. To in ba a yi mana ita ba, da Allah a danna mana ita, a danna liking, a kuma danna alamar ƙararrawa. Ina godiya. To mu ci gaba. To bayan traders wanda za su dinga siyan coins, in ya tashi su saida, su siya su saida, akwai kuma holders. Su kuma su ne wanda suke siyan coins domin ajiya. Za su siye shi domin su ajiye shi zuwa tsawon wani lokaci. Idan ya ƙaru sosai suka ga sun ci riba matuƙa, sai su sai da shi. Akwai kuma investors. Su kuma investors su ne kamar masu saka hannun jari a kamfanonin cryptocurrency. Waɗannan sai manya-manya masu ƙarfin jari sosai. To amma bayanin da muke a nan shine trading. Shi trading gaskiya ana samun kuɗi da shi, amma ba kamar yadda ake samu a holding. To wannan dai gaskiya shine bayani a taƙaice na gabatarwa akan crypto. Yanzu in mun zo nan gaba a darasinmu na gaba, za mu nuna ya za a yi a buɗe ita wannan Binance, ya za a yi a buɗe Trust Wallet. In Allah da za mu samu mu kawo shi nan ba da daɗewa ba. To.
To ni ne naku Musa Suleiman. Ku ci gaba da kasancewa da Musal Tech. Kada ya amince da subscribing, a danna mana alamar ƙararrawa, a yi liking wannan bidiyo. Insha Allah ba da daɗewa ba, cikin ɗan lokaci za mu kawo kuma yadda za a buɗe wannan Binance ɗin da kuma Trust Wallet da ma sauran wallet wallet, da kuma shawarwari akan coins coins da ya kamata mutane su tanada domin gaba. To Allah ya saka da alheri, ina godiya, ina mana barka da shan ruwa. Bisalam.